أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبد الله ورسوله، بلغ البلاغ المبين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وتمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما جهلنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi mana barka da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin Liman, Allah ya kara masa lafiya, a wannan rana ta Litinin 24 ga watan Ramadan, hijira ta ma'aiki na da shekara 1443, wanda ya dace da 25 ga watan 4, miladiya na da shekara 2022, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Za mu tashi yau insha Allahu ta'ala a kan aya ta 51 a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Nisa. Kafin nan akwai wasu 'yan tambayoyi. Mai tambaya ta farko ya ce ya tashi zai yi wanki da daddare, she abokansa suka ce ba a yin wanki da daddare, don in kai wanki da daddare ba za ka samu kuɗi ba, za ka talauci. Shin haka ɗin gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne ba. Da talauci da arziki ba su da alaka da wanki da daddare ko kin wanki da daddare. Ina jin waɗanda suka baka wannan shawara cewa wanki dare na kawo talauci ba su da kuɗi, kuma su ma ba su wanki da daddare. Inda ce daina yin wanki da daddare na kawo arziki, to ai da da yawa kuma ai an yi arziki. Don haka ka gane cewa wannan ba shi da alaka wurin yin kuɗi ko rashin yin kuɗi. Yin kuɗi yana ga ƙoƙarinka ne da tawakkalinka, kuma ba za ka samu ba shi abin da Allah ya kaddarta maka samu. Irin wannan abu shi da abin da ake kira camfi. Camfi kuma wato hanya ce da ke bayuwa zuwa ga yi wa Allah shirka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hana. Camfi haramun ne a cikin addinin Musulunci. Don kaga an camfa wankin, wato wanki da daddare da talauci, ko a ce da kai ba a yin shara da daddare, ko Laraba na ƙarshen wata, ga sunan dai da muna ji ana tattaunawa a kai. Amma alhamdulillah an yi walƙiya, kowa ya ga komai, an gane cewa wannan ba shi da isnadi da shari'ar addinin Musulunci. Don haka haka ɗin ba daidai ba ne ba. Yau daga cikin mutane yanzu ma akwai masu camfi. Bai camfa dare ba, amma je camfa wani ɗan adam daga cikin mutane. Idan ya tashi sayar da kaya, she ce da kai in namiji ya fara saye, to rannan ba shi da sa'a. Don haka namiji na zuwa ya tsaya ba zai sayar ba, ko da shi riga kowa zuwa. Ga wata mace ita daga baya ta zo, To ita za a fara saida ma kayan saboda dai ta respecting ka'ida ɗinta. Ina ji mun gane. Wani lokaci kuma sai ta saida ma shi namijin, amma ba za ta anshi kuɗi ba, sai dai ya miƙa ma wata macen kuɗi, macen ta bata ko ta bashi. Wannan duk camfi. Wani zai camfa mutum saboda na ƙasansa. Ya fita za shi kasuwa, sai ya ci karo da gurgu ko makafu ko kurma, sai ce, "Kai, yau dai wallahi an tashi babu sa'a. Za ni kasuwa kuma abin da na fara cin karo da shi, shi gurgu na ƙasashe." Da haka wani yana iya komawa gida dalilin wannan. To kaga imani da camfi ne, wannan bai dace ba. Wannan haramun ne a cikin addinin Musulunci. Ka yadda abu mai kyau da mara kyau duk muƙaddari ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da ko Allah ya kaddarta ma bawa, ba yadda ka iya, abin shi same ka, mai kyau ko mara kyau. Amma addu'anka da kake yau da kullum shine zai kawo sassauci cikin abin da Allah ya kaddarta maka na sharri. Allah ta'ala ya sassauta mana. Mai tambaya ta biyu ya ce wani abokinsa ne, shi ya lura lokacin da yake ma Allah da'a, yake kusanci zuwa ga Allah, to lokacin yake fadawa cikin musibu. Shi misali watan Ramadan yana tsayuwan dare, yana azumi, amma kuma lokacin da yake fama da matsaloli daban-daban. Yaiwa, yana neman kuɗi, kuɗi ba su zuwa, matsaloli dai daban-daban, kuma gashi yana kan da'a. Abin da nake so wannan bawan Allah ya gane shine matsalolinsa ba su da alaka da ibadan da yake yi. Ya nemi sabuba da suka jawo masa waɗannan matsaloli, amma bautar Allah subhanahu wa ta'ala baya kawo matsala, bal yana yaye matsala ne. Ina ji muna ganewa. Don haka wanda ya ga kansa a haka, inda yana ayyuka ne na ɓanna yanzu ya tuba, to sai ya binciki tubansa, ya tuba ne don Allah? Ibadan nan da yake yi, shin yana ibadan don Allah ne, ko yana yi ne don a magance masa wata matsala tasa a cikin rayuwar duniya? Kaga akwai wannan. Idan yana ibada ne don Allah ya magance masa wata matsala, to kaga ai bai ibadan don Allah ba. Ina ji mun gane. Ya yi shirka a cikin ibada. Faman kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Wanda ya kasance yana son dacewa da rahmar ubangijinsa, to ya bautata ma ubangijinsa shi kaɗai, kada ya surka shi da wani lokacin da yake ibada. To kaga ya surka Allah da wani abin da yake nema a nan duniya lokacin ibadansa. A kai za ka yi ibada ne kana fata Allah ya karɓa maka, kana kuka ma Allah ya karɓa maka ko bai karɓa maka ba. Wallazina yu'tuna ma atau wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Wato waɗanda ke ba da abin da suke bayarwa na sadakoki, na kyaututtuka, na sadar da zumunta, amma tare da haka zukatansu na cikin tsoro da firgici, domin suna da tabbacin cewa ya zuwa ga ubangijinsu za a mayar da su. Aisha da wasu sahabbai suka tambayi manzon Allah, shine mutumin da ke aikata banna? Annabi ce a'a, shine wanda ke sallah, yake azumi, yake zakka, ga aikin ibada yayi, amma tare da haka yana cikin tsoro da firgici, an karɓa masa ko ba a karɓa masa ba. Dan kayi ibada wani abu ne daban, an karɓa maka ibadarka wannan kuma wani abu ne daban. Ina ji mun gane. Dan haka ina kiran wannan bawan Allah ya binciki kansa, ya gyara tubansa tsakaninsa da Ubangiji, ya tabbatar duk abin da zai yi, zai yi ne dan Allah ya sakanya masa. Abin da kuma yake buƙata a rayuwarsa, ƙofar addu'a tana buɗe. Ya yi amfani da daman da muke da shi a cikin wannan wata, ya kusantar da kansa zuwa ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala, ya bishirar ma Allah bukatunsa. Allah ta'ala kuma baya saba alƙawari. Fa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. In bayina sun maka tambaya game da ni, ni a kusa nake, ina karɓa kiran mai kira lokacin da ya kiraye ni. Don haka su bayi su ansa kirana, to kaga sharadi ne. Mu ansa ma Allah kiransa, mu yi imani da shi, to da wannan Ubangiji ta'ala zai shiryar da mu. To ko da mutum ya yi daidai bisa tsammaninsa, don baka da tabbaci 100% cewa abin da kai daidai ne kuma Allah ya karɓa maka. Dukkaninmu muna fata ne, dukkaninmu muna sa rai. Allah ya ambaci wani adadi daga cikin annabawa, waɗanda daga cikinsu akwai waɗanda Allah ya kama su da jarabawa, suka dukufa wurin roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya yi musu. Akwai Annabi Ayyub, akwai Annabi Zakariya, wanda ya jima bai samu haihuwa ba, ya tsufa lokacin da babu yadda za a ce ya haihu, babu yadda za a yi a ce matarsa ta ɗauki ciki, bayan kasancewanta bakarariya ce, a kuma gashi ta tsufa. Amma tare da haka, tun da ya addu'a, Ubangiji ta'ala ya karɓa masa. Ya ce wa aslahna lahu zawja, muka inganta masa matarsa ta yadda za ta iya ɗaukan ciki. To me yasa Allah ya karɓa musu? Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Saboda sun kasance suna rige-rige wurin aikin da'a, suna musabaka wurin yi wa Allah biyayya, sa'annan suna roƙon Allah, suna masu sa rai, suna masu tsoro, kuma sun kasance masu khushu'i ne lokacin da suke bautata ma ubangijinsu. Duk yanda kai dai jarabawa kuma ai Allah zai iya jarabtan bawansa. In Allah ya jarabce ka da matsala a rayuwa, wannan ba alama ba ce ba da ke nuna cewa Allah baya son ka, bal alama Allah na son mutum shine ya jarabce sa. Shi yasa kaga waɗanda Allah ya fi tsananta ma jarabawa su ne annabawa. Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya taba kamuwa da rashin lafiya, jikinsa ya yi zafi, rashin lafiya ya tsananta a kansa. Wani daga cikin sahabbansa ya ce, ya manzon Allah, kai ma kana fama da zazzaɓi haka? Ya ce, ƙwarai, ai ni zazzaɓin da Allah ke jarabta na da shi linki biyu ne na abin da yake jarabtan ku da shi. Ina ji mun gane. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya thumma al-amthal fal-amthal. Waɗanda suka fi kowa tsananin bala'i aka fi kama su da wato jarabawa su ne annabawa, sa'annan waɗanda ke bin su ta fuskan darajar imani, sa'annan waɗanda ke bi, sa'annan waɗanda ke bi. Kenan yawaita wato jarabawa akan bawa alama ce cewa Allah yana ƙaunarsa. Wannan bawa abin da yake so ya jure, abin da ake so gare sa ya jure, ya yi haƙuri, zai ga mamaki insha Allah ta'ala. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, ga annabta, ga kuɗi, ga yara Allah ya basa, ga arziki, ga wadata, amma farar ɗaya shi Ubangiji ta'ala kama shi da jarabawa. Shekara 18 yana fama da matsala. Kaga dai shekara 18 ba kwana 18 ba ne. Kuma masoyin Ubangiji ne dan annabin Allah ne. Ina ji muna ganewa. Yaransa suka mutu, arzikinsa duk suka ƙare, matansa suka guje masa, in banda mata guda ɗaya, ita ce kawai ta saura tana kulawa da shi. Cuta ya yi cuta a jikinsa har ya kai lokacin da an kore sa daga gari saboda cutar na damun mutane. Matan ta koma bayan gari da mijinta tana kulawa da shi shekara 18. Aka ce shaida cutan ya kai shi kama zuciyarsa. To a nan ne Annabi Ayyub ya daga kai ya kalli Allah ya addu'a shi, Allah, idan ta kama zuciyata to ba ni da abin da zan ambace ka da shi. Da wannan zuciya, zuciya ita ce abin da ta rige mini, nake ambatonka, nake zikiri. Don haka shi daga kai roƙi Allah, anni masaniya shaytanu bi durrin, wato shaitan ya shafe ni da cuta. Dan haka ya kama kafa da Allah dan Allah ya yi masa. Ubangiji ta'ala ya yaye masa wannan cuta. Kai kuma na tabbata duk ibtila'in da ka samu kanka da wato a ciki a yau bai kai kwatankwacin abin da aka kama Annabi Ayyub da ita ba. Allah ya yi mana. Mai shi ya dukufi wato ya rungumi addu'a, ya ta addu'a babu dare babu rana, insha Allahu ta'ala Allah zai saurara masa. Sa'an nan wai an ce masa mayu ne, to haka ake faɗa. Ban sani ba in akwai wani laboratoire ne da za a bincika a gano, ko kuna da shi ne? Yawa, akwai wani service ne da za a je a bincika fitsari ko ban gida a gano cewa cutar na maita ne. Mutum baka da lafiya, wato wannan ma yana nuna rauni ne na imani da bawa ke fama da shi. Ka kamu daga wato da ibtila'i kawai shi kai tunanin wani ne. Me yasa za ka yi tunanin wani? Allah bai sai jarrace ka ba shi ta hanyar wani. Babu shakka mutum mugu ne, akwai mugga, wannan ba mu inkari, akwai su. Ina ji mun gane. To amma ka bar saurin ɗibiya ma bayan Allah abin da ke faruwa a kanka.
Allah na iya jarabtanka da komai, kuma in mayu ne, ai Qur'ani na maganin su ko? Ka riƙe Alƙur'ani ka rinka karantawa, kana addu'a. Ga su kursiyu na, Ayatul Kursi, karanta, babban magani ne. Ga Suratul Fatiha nan, karanta da kyakkyawan niyya, tofa a cikin ruwa ka sha, insha Allah zai magance maka matsala. Ibn al-Qayyim ya ce ya wasu shekaru a garin Makka, ba abin da yake masa magani daga ruwan Zamzam shi Suratul Fatiha. Idan ya ɗibi ya tofa Fatiha kai ya sha, to in yana ji da raɗaɗi ko gashiya, shikenan abin kuma ya watsi. Don haka Ƙur'ani dai magani ne, Allah ta'ala ya warkar da mu. Mai tambaya ta uku ya ce, a Lome akwai wasu masallatai da in goman ƙarshe ta tsaya ba su yin sallan tarawi. Ya ce bara ya san masallaci ɗaya, bana ya samu masallaci na biyu, bai sani ba, ya dai san akwai wasu masallatai. To shin yin sallan tarawi bai dace ba ne ba in goman ƙarshe ta tsaya ko ku? Don ya mai wato wanda ya kawo wannan salon magana, mai shi karanta masa hadisin Ummuna Aisha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taba ɗorawa akan raka'a 11 ba, sawa'un a cikin Ramadan ko a wajen Ramadan. Wannan hadisi kuma sahihi, tabbas haka yake. Annabi alaihi salatu wassalam a nafilfilinsa na dare bai taba yi ba sama da 11. Zai yi uku wani lokaci, biyar wani lokaci, bakwai wani lokaci, tara wani lokaci, 11. Akan 11 bai taba ƙetarawa ba. Wata riwaya aka ce 13. 13 shine malamai ke cewa ka gama da sunnatul isha, da akwai raka'a biyu da ake na ratibin lisha. Ina ji mun gani. Ko in an ce ba wannan ba, manzon Allah kafin ya kawo dogayen raka'o'insa yakan yi raka'o'i guda biyu gajerarru, in ya gama sa ne fara qiyamul layl ɗinsa. To shin bai dace ba ne ai sallan tarawih a gama da sallan tahajjudi in mun ɗauki istilahin guda biyu? A zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da zamanin sahabbansa ba a san lafazin tarawih ba. Lafazin an samo sa ne daga magabata, daga cikin tabi'ai. Tarawih kuma saboda yanda ya tarahawna baina salawat, baina raka'at, sukan huta tsakanin salloli. In sun yi raka'a huɗu, she su yi hutu, sa'annan su tashi su kawo huɗu, su huta, sa'annan su kawo uku. To wannan hutun da ake shi aka sanya wa sallan tarawih. Ina ji mun gane, shi aka waye gari ana kiran sallan da suna at-tarawih. In ba haka ba, wai daga manzon Allah ba ne ba, ba daga sahabbansa ba ne ba, ba laifi ba ne ba kuma in an kira sallan da wannan suna. Sa'annan dubi da lokacin da ake sallan tarawih, ana yi a farkon dare ko a tsakiyar dare ko a ƙarshen dare, kowanne manzon Allah ya yi. Aisha radiyallahu anha ta ce manzon Allah yakan yi sallan dare wani lokaci a farkon dare, wani lokaci a tsakiyar dare, wani lokaci kuma a ƙarshen dare. Amma lokacin da ya fi falala shine ƙarshen dare. Don haka idan muka yi tarawih mu ko qiyamul layl ko qiyamul Ramadan a farkon dare yayi da mu da limamin mu. A'a, an yi sallama daga lisha, limai ce kowa ya je gida, ƙarfe 9 ko ƙarfe 10 mu dawo mu yi sallan tarawih. Aka dawo aka yayi, ba kuskure ba ne ba. Ana gama sallar lisha aka yayi, ba kuskure ba ne ba. Amma a nan abin da ya fi, tunda lisha tana da sunna raka'a biyu bayanta, to da yana da kyau limamai su saurara mutane su kawo waɗannan raka'o'i guda biyu na sunnan lisha, sa'an na yi sallan tarawih. Ina ji muna ganewa. To a nan Annabi alaihi salatu wassalam da ya kasance a ɗabi'arsa bai taɓa ɗorawa akan raka'a 11 ba, bai hana kuma a ɗora akan raka'a 11 ba. Ina ji mun gane cewa ya yi daban, ya hana ko bai hana ba, ya bar ƙofa buɗe. A hadisin Anas ko hadisin Abdullahi dan Umar yana cikin sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa salatul laili mathna mathna, sallan dare raka'a biyu biyu ne. Fa idza khashiya ahadukum al-fajra falyutir bi raka'a. Idan kana raka'a biyu biyu she ka ji tsoron alfijiri zai ceto, to sai kai raka'a ɗaya kai witiri, shikenan sallan ka gama. To kaga a nan manzon Allah bai iyakance adadi ba. Za ka yi biyu biyu so tara, biyu biyu so 10, biyu biyu so 20, duk biyu biyu ne, ka cike dai da witiri. Ina jin mun gane. Bisa wannan Umar Ibn al-Khattab Lokacin da ya zo ɗora mutane akan sallan tarawih, akwai riwayan da ta nuna Umar ya ɗora su ne akan raka'a 21. Kaga raka'a 21 ba 11 ba ne ba. Ina ji muna ganewa. To amma babu shakka da zaka iya kiyayewa raka'a 11 shi ya fi kyau. To me muke nufi daga kiyaye raka'a 11? Manzon Allah yana raka'a 11 ne. Nan mun duba adadi, kammiya, yana da kyau kuma mu duba kaifiya. Yana adadi 11, to yaya yake yin su? In za mu yanda yake yi 11, to mu kalli kuma yaya yake shi mu yi. Ina ji muna ganewa. Wannan ku banta ma za ku yadda ku jarraba ba. Akwai sahabin da ya ce ya bi manzon Allah sallah wani daren, wallahi kaɗai ya rage da ya fita ya gudu, saboda yadda manzon Allah ya tsawaita. Raka'a ɗaya a ja suratul Baqara, na tabbata in limami yayi a nan kafin ya sallama babu kowa. To balle ma ba raka'a ba suratul Baqara ba, akwai raka'a ɗaya da annabi yayi Baqara, yayi Nisa'i, yayi Ali Imran, surorin da suka fi kowace tsawo a cikin Alqur'ani, a raka'a ɗaya. Kuma abin da shi baka mamaki, da ya zo ruku'i, yanda ya jima a tsaye yana karatu, kusan haka ya jima yana ruku'i yana subhana rabbiyal azim. Da ya zo sujjada, kusan yanda ya jima a ruku'i haka ya jima a sujjada. Sa'an nan kuma kun san karatun manzon Allah ba irin na Shuraim da Sudais ba ne ba. Bai gama ayoyi guda biyu karanta alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, mu namu kenan ragwaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karatu, zaka yi bin sa da bika kana rubutawa. Yana karatu ne qira'a murattala mufassara. A cikin karatunsa ma kana fahimtar tafsirin Qur'ani. Eh, sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan idan ya kai inda aya ke maganar rahama, annabi shi tsaya ya addu'a. Yana tsaya ya addu'a, ya roki Allah daga falalarsa. Inda aya take magana kan azaba, yakan tsaya ya kuka, ya roki Allah ya kare shi. Inda akwai roƙo, yakan tsaya ya addu'a ya roƙa. To kaga dai kana gama sallah alfijir ya ce to. To in za ka yi 11, to shi ka kula da wannan, ka kula da adadi, ka kula da wannan, to wannan sunna ce daidai, babu matsala, kai haka yana da kyau. To amma idan za ka kula da raka'a 11, cikin minti 30 ka gama sallah. Wannan kuma shi raka'a 41, amma cikin awa 2 ne shi gama sallah. To waye fi kenan? Eh, waye fi? Domin kai ka kiyaye adadi, baka kiyaye kaifiya ba. Ina ji mun gane. Shi kuma ya kiyaye lokaci, amma bai kiyaye adadi ba. Sa'an nan me a ciki? In ya tabbata daga cikin sahabbai akwai wanda sun raka 40, akwai wanda sun raka 21, 41, 31. Da haka wannan ba zai kawo jayayya ba tsakanin al'umma. In kai kaga raka'a 11 za ka je ka ta yi, Allah ya ba da lada. Mu kuma da muka ce za mu yi tarawih ƙarshen dare kuma mu tashi mu yi tahajjudi, Allah ya ba da lada. Kowanne ya yi riko da abin da ya dace. Allah ta'ala ce wai faqra'u ma tayassara min alquran. Iqra'u ma tayassara min alquran, ana nufin sallah. Tunda karatun alqur'ani jigo ne a sallah, shi aka ambaci karatun, ana nufin sallah. Sa'an nan idan mun yi sallan tarawih, abin da yake da muni kamar yadda magabata suka ce shine mu zo sallan tarawih a farkon dare mu yi raka'a 11, kaga mun yi da wutiri. Sa'annan za mu tashi ƙarshen dare kuma mu yi raka'a 11, kaga mun yi da witiri. Nan mun saba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce la witrana fi laila, babu yin witiri biyu a cikin dare ɗaya. To wannan makruhi ne in ji malamai. Kuma irin wannan nau'i na sallah shine da yaren fuqaha suke kira da suna at-taqib. At-taqib, kai wasu, wato wasu rakawoyi a farkon dare, ka je kai harkanka ko ka je kai kwanciyanka, daga baya ka tashi ka karasa sauran rakawoyin da kake da shi. Wannan yana da asali a gurin magabata, ina ji muna ganewa. To amma wanda yafi shine mu yi raka'a takwas misali ko raka'a 10 a farkon dare, kaga ba a kawo witiri ba, mu je mu kwanta. Yanzu lokacin tahajjudi ya kai a ƙarshen dare, muna so kuma mu yi sallah, shikenan shi mu tashi mu yi sallah. A nan shi mu yi tare da witiri. Ina ji mu gane, kaman wato wannan sallan noni ba mu cika ba, yanzu ne muka cika ta. Ba salloli guda biyu ba ne ba, salloli guda ɗaya ne, shi ɗaya an samu hutu a tsakaninsu. Su ce ma yana da wato asar daga annabi alaihi salatu wassalam. Akwai daren da annabi ya shigo gida ya raka'a huɗu, ya tafiya sai kwana.
Da wato da daddare cikin ko kuma ƙarshen dare sai tashi ya rakoyin da shi yi. Kaga an samu dai ta'aqibin da ake buƙata. Ina shi mun gane. Don haka waɗanda suka yi riko da raka'a 11 kada su aibanta ma waɗanda ke raka'a wato sallah a farkon dare kuma su yi sallah a ƙarshen dare, ko kuma da kuka yi riko da sallah a farkon dare da ƙarshen dare ka ku aibanta ma waɗanda suka riƙa raka'a 11. Kowanne in dai da kyakkyawan niyya ne, insha Allah ta'ala za a dace da alkhairi. Allah ya datar da mu. Na'am.
Sannan ce yanzu sallar tarawih da tahajjud ya kamata a yi shi? A yi biyu a futa, a yi sallama, ko an yi a yi fudu gaba ɗaya?
Kun dai shi tambaya, sallan tarawih ya za a yi, biyu za a yi ko huɗu? In kai biyu kai sallama yayi, in kai huɗu kai sallama yayi, duk annabi yayi sallallahu alaihi wasallam. Malam Nasiruddin Al-Albani yana da littafi mai kyau a wannan babi da ya sanya ma suna Qiyamu Ramadan. Ya fayyace kala sallah kala daban-daban na qiyamul layl da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Akwai lokaci da ya tashi ya kai raka'a takwas, bai zauna ba shi a ƙarshen ta takwas ɗin. Ya zauna ya sallama ya tashi ya kawo raka'a ɗaya, kaga ya wutiri ke. Wani lokaci ya kawo raka'a bakwai jere, bai zama shi ya cike su gaba ɗaya. Ina jin mun gane. Don haka kowanne aka yi yayi. Allah ya karɓa mana.
Shafa'i da wutiri, na ji wai kana iya ka mai tahiyya guda.
Shafai da wutiri har yanzu idan ka duba cikin wannan littafi ya kawo kala uku. Shi dai guda biyu su ne rajihi, ɗayan marjuhi ne. Waɗanda suke rajihi shine na farko, ka yi raka'a uku a jere baka zauna ba a tsakanin su shi a ƙarshe ka yi zama ka yi tahiya shi ka yi sallama. Annabi yana yawaita yin wannan. Kala na biyu shine ka yi raka'a biyu, ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama, ka tashi ka kawo raka'a ɗaya, ka zauna ka yi tahiya ka yi sallama. Wannan ma manzon Allah yakan yi so da dama insha Allah. Kala na uku wanda ya yi amma bai da ƙarfin waɗannan kaloli guda biyu shine ka kamanta sallan witirinka da sallan magriba. Ka yi raka'a biyu, ka zauna ka yi tahiya, ba ka yi sallama ba, ka tashi ka kawo ɗaya. In ka yi yayi, to amma ba shi aka fi so ba. Ina ji mun gani. Allah ya gane da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا.
Ubangiji ta'ala ya ce, alam tara, baka gani ba, ilal ladhina utu nasiban min alkitab, zuwa ga waɗanda aka ba su wani rabo na littafi, yu'minuna bil jibti wat taghut, amma suna yin imani da aljibt da kuma at-taghut. Wa yaquluna lil ladhina kafaru, kuma suna ce ma waɗanda suka kafurta, ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila, waɗannan kafurai so suka fi dacewa da shiriya sama da waɗanda suka yi imani. Ula'ika, masu irin wannan ɗabi'a su ne waɗanda allazina la'anahumullah, waɗanda Ubangiji ta'ala ya la'ance su. Wa man yal'anillahu, kuma duk wanda Allah ya la'anta, falan tajida lahu nasira, babu yadda za a yi ka samar masa wato mataimaki wanda ke nasarta shi. Me ake nufi da aljibt da kuma at-taghut? Asali lafazin aljibt suka ce ismun lisanami, suna ne na wani gunki, na wani turu a Makka. To daga baya she suna ya rinjaye akan duk abin da ake mabauta ba Allah ba, sawa'un gunki ne na dutse ko na itace, ko a ɗan adam ne aka aje ana masa sujjada, to yana an san sunar aljibt. Ina ji mun gane. Amma asalin suna ne na yanka na wani gunki sananne da Ƙuraishawa suke mabauta. At-taghut shine wato duk abin da ake bauta ba Allah ba, ko wanda ake masa biyayya cikin abin da ya saba ma Allah. Allah ta'ala ya ce ayi kaza, Ga wani shehi ko wani malami shi ma ya ce a yi kaza, abin da ya ce a yi na ya saba ma umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, shi ana masa biyayya akan haka, to shi ma ya zama tagutu. Shi ya zama to at-tagut shine duk wanda aka bautata ma ba Allah ba kuma mai shi ya amince. Ina ji mun gane mai shi tagut ne. Tare da haka malamai sun ba da lafuza mabambanta game da tantance ma'anoni na at-tagut da kuma aljibt. Wasu malamai suka ce wato dukkanin biyu gumaka ne a garin Makka. An samo daga Umar Ibn al-Khattab yana cewa aljibtu as-sihr, wato in an ce aljibt ana nufin tsafi, ana nufin bokanci. In an ce at-tagut ana nufin shedan. Mujahid ya ce aljibt ana nufin al-awthan, gumaka. At-tagut ana nufin shayatinul awthan, wato shedanu da ke cikin gumakan. Kaga gunki wato sandararren abu ne, baya magana, baya motsi, amma su waɗanda ke bautata musu idan sun zo sun yi kurbani, suka yanka jini suka zuba, suka yi abin da ake buƙata su yi, suna shi ana ba su ansa, suna shi ana musu maganganu. To waɗanda ke waɗannan maganganun ba su gumakan ba ne ba, a'a, akwai shaidanu da ke cikinsu, su ne waɗanda ke maganganun don ƙara batar da su daga barin hanya madaidaiciya. Ina ji muna ganewa. Wasu malamai suka ce aljibt da at-tagut ana nufin wasu mutane ne guda biyu daga cikin Yahudu. Ɗayan Uyai ɗan gidan al-Akhtab, surikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na biyun shine Ka'ab bin al-Ashraf, wato babban malami ne na Yahudun Banin Nadir. Su ne aljibt da kuma at-tagut. To alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi yu'minuna bil jibti wat tagut, suna yin imani na kana magana. Alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, baka ga waɗanda aka ba su rabo na littafi ba, ilimi na attaura, tare da haka yu'minuna bil jibti wat tagut, suna yin imani da gumaka, gunkin da ake kira aljibt da gunkin da ake kira at-tagut. Wa yaquluna lil ladhina kafaru, kuma sukan faɗi ma waɗanda suka kafurta, ha'ula'i ahda min alladhina amanu sabila, cewa waɗannan su suka fi mumminai shiriya. Abin da ya faru shine wato yasa Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya. Ka'ab ibn al-Ashraf ya tashi cikin mutum 70 daga cikin Yahudun Banin Nazir, ya nufaci garin Makka bayan yaƙin Uhudu don su je su kulla kawance da Quraish su zo su yaƙi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sanin ku ne cewa lokacin da manzan Allah ya hijira zo garin Madina, ya yi kulla yarjejeniya na zama lafiya da Yahudun Madina, Banu Nazir da Banu Quraiza da Banu Qainuqa. Lalle addinin mu daban-daban, amma zama guri ɗaya ya kama mu, da mu da ku abu ɗaya ne a cikin garin Madina. Duk wanda ya zo yaƙe ku kamar mu ya zo yaƙa, ba za mu yadda ba, za mu haɗa hannu da hannunku don mu yaƙi abokan gabanku. Haka kuma idan an zo a yaƙe mu, kuna tare da mu don dai mu kare wato martaban ƙasanmu. Akan wannan manzon Allah ya cimma yarjejeniya tsakaninsa da su, amma ɗaya bayan ɗaya shi da suka warware alƙawuran da ke tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da aka yi yaƙin Uhud, sun ga cewa an ci nasara akan manzon Allah a yaƙin Uhud, an kashe sahabbai 70, manya-manyan sahabbansa sun yi shahada. Da aka suka ga cewa dama ta samu, tunda an raunana su, bar mu je mu kulla kawance da mutan Makka su kawo farmaki, mu muna ta cikin gida, mu taso daga ta cikin gida, kaga shi a kare da annabi da kuma al'ummar musulmi. Dan haka shi suka je suka samu Quraish, suka warware alkawarinsu da ke tsakaninsu da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sheka bin al-Ashraf ya sauka gun Abu Sufyan ibn Harb, lokacin yana arnansa bai musulunta ba, ya karɓi bakuncinsa, ya masa ihsani da kyautatawa. Sauran Yahudawa kuma suka sauka gidajen Quraish. Mutan Makka shi suka ce ma Yahudu, innakum ahlu kitabin wa Muhammadun sahibu kitabin, ko ma'abuta littafi ne, kun imani da Annabi Musa kuma kuna da littafi mai suna Attaura. Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shi ma din ma'abuci littafi ne, an ba sa Alqur'ani.
Ko kuna da littafi, shi yana da littafi, mu kuma masu bautan gumaka ne. Dan haka wala na'amanu an yakuna hadha makran minkum. Wallahi mu fa muna cikin firgici, ba mu da aminci. Je wannan makirci ne kawai kuka kulla don ku zo ku yaƙe mu. Fa in aradtum, amma in dai da gaske ne kun zo kuna neman ƙawancinmu don mu yaƙi annabi tare da ku, abinda muke so ku fito shine fa in aradtum an nakhruja ma'akum fasjudu li hadhaini sanamaini wa aminu bihima. In kun yadda, in kuna so mu gaskanta ku, ga waɗannan gumaka guda biyu, ku fito tare da mu, ku je ku yi musu sujjada, ku yi imani da su. In kun amince, to yanzu mu ma mun yadda. Fa fa'alu, shi suka yadda, suka je suka yi ma gumakan sujjada, suka yi imani da su. To shine alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat tagut. Wa'annan gumaka guda biyu, ɗayan shine aljibt, na biyun shine at-tagut. Suka yi imani da su, suka yi musu sujjada. Sa'an nan shi Ka'ab ya ce ma mutan Makka, wato Ka'ab bin al-Ashraf, ya ce li yaji minkum 30 wa minna 30 falyulziqu akbadana bil Ka'aba fa nu'ahidu rabb hadha al-bayt lanajhadanna ala qitali Muhammadin. Wato she shi Ka'ab ya ce ma Quraish, mu za mu ciro mutum, wato mutum 30 daga cikin mu, ko ma ku kawo mutum 30, mu je mu manne tumbin kowanne mu da ɗakin Ka'aba, she mu yi alkawari da ubangijin Ka'aba cewa lalle za mu yaƙi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Fa fa'alu, shi suka amince. Za ka gane cewa su kafurai alkufur millatun wahida. In ba haka ba, me hada addinin Yahudanci kuma da addinin shirka? Babu mahaɗa tsakaninsu. Bal ma kafin zuwan manzon Allah sun kasance suna ce ma mutan wato arnan Madina, Attaura ya mana albishir da zuwan annabin ƙarshe, in ya zo she mun yaƙe ku, mun ci ku da yaƙi, ko ku shiga addinin mu ko mu hallaka ku gaba ɗaya. Haka suka kasance. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru falamma ja'ahum ma arafu kafaru bihi, ala la'natullahi ala alkafirin. Bi'sa ma ishtaraw bihi anfusahum an yakfuru bima anzala Allahu baghyan an yunazzila Allahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi faba'u bi ghadabin ala ghadab. Allah ya kiyaye. Sun kasance suna neman nasara akan mutan wato arnan garin Madina da annabin da zai zo a ƙarshen zamani. Amma lokacin da annabin ya zo da abin da tuni sun amince da shi, sai suka kafurce masa, suka ƙaryata shi. Allah ta'ala ce la'antar Allah ta tabbata akan kafurai. Ina ji mun gane. To su wa'annan mutanen da suka zo garin wato garin Makka, suna neman ƙawance da arna wa'anda masu bautan gunki ne, ba su yarda da Annabi Musa ba, balle ma har a ce sun yarda da Attaura. Amma suna neman ƙawance su yaƙi wanda ya zo da littafin da ya gaskanta Attaura, wanda ya ce in ba a yi imani da Annabi Musa ba an kafurta. Dan ka gane alkufur millatun wahida, dukkan wanja ce, da arnan Yahudu, da arnan Kirista, da arnan Indiya, da arnan Shin, wallahi tallahi duk mugunyar aƙidansu ɗaya in dai akan al'ummar musulmi ne, babu bambanci. Duk wanda ya samu ka dama a kanka, wallahi babu sassauci. La yarqabuna fi mu'minin illan wala zimma. Allah ta'ala ya ce ba sa wato kula ma mummini wani dangantaka ko kuma zama tare. Illan dangantaka, zimman zama tare, wato zama ƙasa ɗaya. Centrafrique, kuna labarin abin da ya faru ga musulmai shekarun baya. Sun jima suna zama tare, ana zama lafiya da juna. Farar ɗaya da suka farma al'ummar musulmi kuma menene ban gani ba. Haka suka musu kisan gilla, yankan rago, an rusa masallatai, an ƙona alƙur'anai. Haka za a kwantar da limami a yanka, mace bata tsira ba balle yaro ƙarami. Haka za a ja mutum kan titi dan yana musulmi, a ɗauki katon dutse a zuba shi a kansa dan wato a tarwatsa masa kai kawai dan yana musulmi. Zai yiwu yaren su ɗaya, ƙabilan su ɗaya, zai yiwu akwai dangantakan jini ma tsakanin su, amma laifinsa kawai shi musulmi ne. La yarqabuna fi mu'minin illan wala zimma. Allah kiyaye.
Sai da suka ce haka, suka kulla wannan alkawari cewa za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To nan sai Abu Sufyan ya ce wa Ka'ab bin Ashraf: innaka mur'un taqra'ul kitaba wa ta'lamu wa nahnu ummiyuna la na'lam. Kai ka karanta littattafan baya, kana da ilimi, saboda babban malami ne na Yahudu, kana da ilimi, mu kuma ba mu da ilimi. Fa ayyuna ahda tariqatan nahnu am Muhammadu? Yanzu muna son kai hukunci, da mu da Muhammadu wane ne fi dacewa da shari'a, wane ne yake akan daidai? Qala Ka'ab, shi Ka'ab ya ce: a'ridu alayya dinakum, ku bishirar min da addinin ku na gani, ya addinin ku yake, me kuke cikin addinin naku? Abu Sufyan ya ce: mukan yanka raƙumma mu ciyar da alhazai, mu shayar da su ruwan Zamzam, mukan karɓi bakunci, sa'annan in mutum na cikin kunci da wahala mukan yaye masa, haka muna sadar da zumunta, mu muna raye wannan daki wato Ka'aba, sa'annan muna tawafi kewayensa, kuma mu iyalin haramin Allah ne. Amma shi kuma Muhammadu ba shi mun ce maka komai ba, ya zagi iyayenmu, ya yanke zumunta, ya rabu da addinin iyaye da kakanni, sa'annan shi addininsa baƙo ne, mu kuma addininmu shi ya jima. To kaga duk addinin da yake bako shi ne abun zargi, ko ba haka ba? Da haka addinin Muhammadu bako ne, mu addinin mu ya jima don ya zo ya iske mu. Wannan magana da ya ƙarya ne. Addinin Muhammadu shine addinin Annabi Ibrahim, kuma su da kan sun san akwai addinin Annabi Ibrahim, domin akwai waɗanda ake kira Alhanifiyuna a cikin garin Makka, an san su tsantsan addinin Annabi Ibrahim suke bi. Me addini ya ce ai ba sani ba, amma suna da tabbacin cewa addini bai yarda a bauta ta gunki ba, da haka ba su bautan gunki. Ina jin mu gane, akan kira su da suna Alhanifiyun. Don haka da suka gaya ma Ka'ab yanda addininsu yake, yanzu Ka'ab da ya tashi hukunci shi yin adalci. In ba haka ba kamata ya yi adalci, don sun gwada komai amma ba su gwada cewa suna yin shirka ba, ba su gwada cewa suna bautata ma gumaka ba, ko ba haka ba? Haka da kamata su ce shi kuma Muhammad ya ce wai Allah ya turo shi, ya ce addininsa addinin Annabi Ibrahim ne, addinin Annabi Musa ne, addinin Annabi Isa ne. Da haka kamata su gaya masa haka, amma ba su gaya masa ba. Shi kuma ya sani. To da ya tashi hukunci sai ya ce: antum wallahi ahada sabilan mimma alaihi Muhammadu. Ya ce wallahi ko kuka fi shari'a sama da abin da Muhammadu yake a kai. Shi Allah ta'ala ya saukar da alam tara ila allazina utu nasiban min alkitab yu'minuna bil jibti wat taghut. Ana nufin gumakan nan guda biyu da suka yi imani da su. Wa yaquluna lil ladzina kafaru, kuma suna ce ma waɗanda suka kafurta. Anan su wane ne waɗanda suka kafurta? Abu Sufyan da mutan Makka. Haula'i ahda min allazina amanu sabila. Wa'annan wato ko Abu Sufyan da mutanenku ko kuka fi shari'a sama da waɗanda suka yi imani. Cewa ahada min allazina amanu, wannan hikaya ne daga Allah. Allah ne kawo hikaya ya kira mu da cewa waɗanda suka yi imani. In ba haka ba, ba ka abu ne ya ce da mu waɗanda suka yi imani ba. Ina ji muna ganewa. To waɗannan mutane Allah ta'ala ce ula'ika allazina la'anahumullah, waɗannan su ne waɗanda Allah ya la'ance su. Wa man yal'anillahu, duk wanda Allah ya la'anta ku, falan tajida lahu nasira, ba za ka samu wanda zai nasarta shi ba. Kuma tabbas haka ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kori Banin Nadir daga cikin garin Madina. Mutan Makka suna gani aka kore su ɗaya bayan ɗaya, babu wanda ya iya kawo musu ɗauki, babu wanda ya iya kawo musu agaji ko ya taimaka musu. Me yasa? Saboda Allah ya la'ance su. Kuma Allah ya ce duk wanda Allah ya la'anta to ba ka da wanda zai iya kawo masa taimako. Huwa allazi akhraja allazina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma zanantum wa zannu annahum mani'atuhum husunuhum fa menene min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'ba yukhribuna aywa bi aydihim wa bi madalla. Allah muku albarka. Wa bi aidil mu'minin, kuna bari na ni kadi shi sa nake gajiya. Wa bi aidil mu'minin fatabiru ya ulil absar. Wato wannan aya ta sauka kan Yahudun Banin Nadir da suka warware wannan alƙawarin, suka je suka kowance da wato mutan Makka. Da suka dawo sai suka aika wasiƙa zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam cewa ka zo da mutum 30, mu ma za mu shirya mutum 30 don a tattauna.
Mu gani wanda ke da gaskiya, in ka rinjaye mu, she mu bi addinin ka, in mun rinjaye ka kuma kai ma za ka bi addinin mu. Annabi ya tashi ya je, yana zaune, ashe suna shirye makirci su hau sama su rubto da katon dutse akan manzon Allah ya mutu. Shi Ubangiji ta'ala ya fallasa su. Manzon Allah ya musu kawanya kwana da kwanaki, ƙarshe shi aka ba su dama ku fito, amma abinda za ku ɗauki kawai shine abinda raƙumin ku ko jakin ku zai iya ɗauki akan gadon bayansa. Ina shi mun gani, in kaya za ku ɗauki, in abinci za ku ɗauki, wannan da kada ya wuce abinda raƙumin ka ɗaya zai ɗauki. Da haka shi suka ɗauki abinda za su ɗauka. Sun gina ƙaton bango sun killace kansu ta yadda babu yadda za a shiga. To amma da yunwa ta yi yunwa, tunda ba shiga ba fita, ai abinci zai ƙare. Don haka suka miƙa wuya. Annabi ya shiga yadda za su yi, suka ɗaure kayan abinci, wanda ba za su iya ba shi suka rinka rusawa. Yukhribuna buyutahum bi aidihim wa bi aidil mu'minin. Sukan rusa gidajensu da hannayensu da hannun mu'minai, saboda haushin kada su bar abin mu'minai su amfana da su. To amma shi zamanto kyauta daga Allah subhanahu wata'ala zuwa ga al'ummar musulmi. Ba a yi yaƙi ba, ba a jimma kowa ba, ba a kashe kowa ba, Allah ya kawo musu ganima mai daɗin ci. Ina jin mun gane. To mahallu shahid, da a ce ƙawancensu da arna zai iya taimakonsu, da ai an taimaka musu. Saddam Hussein ya yi ƙawance da Rasha kafin Amerika ta yaƙe shi. Da Amerika ta tashi yaƙansa, ƙawancensa da Rasha ta masa amfani? Ba ta masa amfani ba. Dan Allah, asali Allah ya hana irin wannan ƙawancen. La tattakhidhu bitanatan min dunikum. La yattakhidhu almu'minuna alkafirina awliya min duni almu'minin. Ubangiji ta'ala ya bayani, haka din bai amfane sa ba. Haka Gazzafi yana da kawance da Rasha, amma wannan kawance ya amfane sa? Bai amfane sa ba. Ukraine tana da kawance da Amerika da ƙasashen Turai, kawance ya amfane ta? Bai amfane ta ba. Saboda in Allah ya riga ya la'ance ka, to baka da wanda ya isa ya nasarta ka. In Allah ya riga hukunta ƙarshen ka ya zo, to ƙarshen ka ya zo, ba yadda ka iya. Ƙarshen Saddam ya zo, ƙarshen ne ya zo. Duk abin da babu wanda shi kawo masa agaji, dan ƙarshen ne ya zo. Ina ji mun gani. Ba ina nufin Allah a ce shi ba ne ba, shi musulmi ne, ko ba haka ba? Ai ya mutu ko yana aman kalmar shahada. Duk waɗanda da ke gaba da shi, shi suka yi shiru. To annabi da ya ce wanda kalmarsa ta ƙarshe ta zama la ilaha illallah ya shiga aljanna. Shi kuma Saddam duniya ta shaida a ranar Idi yana furta kalmar shahada, yana furta kalmar shahada aka kashe shi, da kalmar shahada ya mutu. To amma dai ƙawancensa da arna bai masa amfani ba, kuma kaskancin da ya samu a rayuwa da fata ya zama kafara ne ga laifinsa da ya aikata. Da babu wani babban gari a Iraki shi akwai katon gunki, mutum mutumi na suran Saddam Hussein. Dan shi Amerikawa na shiga, aikinsu na farko shine su kada gunkin, su sha shi kasa, su rusa shi, ma'ana sun ci garin da yaƙi ke. Kuma gunki kuma abu ne da Allah ke fushi da shi. Ina jin mu gane. Sa'annan kasashenmu na musulmi da yawansu, wato za ga suna da kishi, suna da zafi akan arna, amma kuma haka no suke da zafi akan musulmi. Domin da yawansu har suka mutu babu wanda ke aiki da shari'a musulunci. Saddam bai aiki da shari'a musulunci ba har ya mutu. Haka Gaddafi yana da livre sa, Livre Vert, wanda wannan livre ya ci karo da ayoyin Alkur'ani da dama. To amma muna fatan Allah ya masa gafara, musulmi ne ba arni ba ne ba. Ina ji muna ganewa. Yawa, wanda dai Allah ya la'anta, don haka duk abin da Allah ta'ala ya rataya masa la'anta na laifi, kai ƙoƙari ka guje ma wannan laifi. Duk laifin da aka ce in ka aikata akwai la'antar Allah a kanka, wallahi ka nisance sa. Ina ji mun gane. Daga ciki akwai kashe mutum, la'antar Allah na nan, ka nisanci kisa. Daga ciki akwai mace ta saba ma mijinta, kaga akwai la'antar Allah a nan, da haka ta guji wannan. Allah ya ba mu kariya. Na'am malam.
أم لهم نصيب من الكتاب فإذا لا يؤتون الناس نقيرا.
أم لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله؟ فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا.
Am lahum nasibun min al-mulk. Suka ce mim din za'ida ne, sila ce, alif din kuma istifhami ne. Ma'ana alahum nasibun min al-mulk, ko suna da wani rabo ne na mulki? Suna da wani rabo ne na mulki? Nasibu bi ma'ana haz. Istifhamin da ke nan kuma istifhami ne inkari, wato Ubangiji ta'ala na musu inkari. In an ce istifhami inkari da ya zo da sigan tambaya, shine kai ma ka kore abin. Da ya ce am lahum nasibun min al-mulk, shi ga shi'a laysa lahum min al-mulki shay'un, babu abin da suke da shi na mulki. Ina ji mun gani. Da haka wannan istifham shi ake kira istifham al-inkari. Fa idan to da a ce suna da wani abu na mulki, la yu'tuna an-nasa naqira, to da ba za su ba mutane ba daidai da abin da yake naqir. Shi mu yi bayanin fatil ko shekaran jiya cewa shine igiyan nan da ke kan ƙwallon dabino. To idan ka kalli ƙwallon dabino juya baya, akwai wani ɗan gullutu ko ka ce ɗan ɗigo kankani wanda da za a kaddara ka shuka ta nan ne ke tsagewa tsiro ya fito. To wannan ɗan abin da ke kan bayan ƙwallon dabino shine abin da ake kira da naqir. Ina jin mu gani. Wannan duk ana kawowa ne don a nuna ƙanƙancin abu. Wannan abun shi ma ba shi da kuwa, in ka aje shi kan ma'auni ba zai ba da nauyi ba. Don haka da a ce waɗannan Yahudu suna da wani abu na mulki, to da ba su ba mutane komai ba. Don a nuna maka marowata ne na iyaka. In kana da wani da kake masa tuhuma da ruwa da mako, to baran ba Yahudi. Na rantsa da Allah kuwa, wato marowata ne na iyaka. Wanda kika ke gani suna kawo mana kyaututtuka, wannan nasara ne, Kirista ne, amma mai ruhun Yahudanci wannan ƙarshe ne ta fuskan ruwa. Yana kallon kana mutuwa, wallahi shi dai ka mutu ba shi baka ba. Eh, da wannan ne suka gina tsarin tattalin arziki na duniya. Kana fama da matsala, misali ka zo ka ce kana son rance, a baka rancen kuɗi, shi a ce an baka kuma da ruwa a kai. Ka zo kana son 200,000, za a baka 200,000, shi a ce to yanda za a yi, ba gobe za ka kawo ba, muƙaddara ko da gobe ka samu kuɗin ba za ka biya ba, don ka'ida ne za ka biya ne bayan wata 6, kuma cikin shekaru 2 za ka biya. Don iya shege. Bayan wata 6 nan, kafin wata 6 nan kuma intérêt na hawa, riba na hawa. Za shi mun ko intérêt bai taka kara ya karya ba. To ko da dala ɗaya ɗaya da cikin shekara 6 nawa ne? Kaga kuɗi ne da yawa. Sa'an nan kafin wata 6 da ce ka samu 200,000 ka je za ka biya, a ce ba ka'idan da muka yi ba kenan ba. Shi bayan wata 6. Bayan wata 6 kuma za ka fara biya daidai yadda aka ce za ka ta kawo ba. Kuma kullum aka samu jinkiri, riba na hawa. Muƙaddara shekarun da aka aje ka biya ciki, shekarun sun cinye baka samu ka biya ba. Ai abin da Qur'ani ya ce, fa naziratun ila maisara, ko ba haka ba? A saurara har ya zuwa lokacin da sauƙi ya zo shi a karɓa. Amma su sheshe sun ƙarin intérêt, wato tun da an samu ƙarin kwanaki ko shekaru da za ka biya, to kuɗin kuma sun lillinku. Abinda da ka anshi 200,000, ƙarshe she ga ana bin ka bashin biliyan 6 ko miliyan 30, kuma dole za ka biya. Wannan mako ne ke sa mutum ya haka. Kuma duk abin da Bayahude ya zo maka da suna kyauta, na rantse da Allah ba kyauta ba ne ba. Buga muku misali, idan ka ɗauki wayanka na hannu, in ka shiga Google Play ko Store, akwai ababen da za ka télécharger, za shi ma gratuit ne, arha ne, ko wasanni, ko wato wani application da za ka kalli ball, duk wani abu mai amfani ka lura, wallahi ba arha ba ne ba, za ka biya kuɗi. Amma duk wani abin da suka san su akwai abin da suke so, za shi maka banza ne, gratuit ne, ba komai.
Wallahi tallahi ba gratuit ba ne ba. Don lokacin da zaka zauna kana haka, kana asarar me? Kana asarar lokacinka. To wannan farashin shi suke so. Domin idan ka zauna ka motsa kwakwalwanka, za ka yi tunani, ka yi tunani, ka yi tunani, ka kwana, ka sake kwana kana tunani. Na rantse da Allah, shi Allah maka wani fatahi. Da wannan ne suka ci gaba. Kaga ya bi matsala guda ɗaya kwana da kwanaki, bai kwana da daddare. Ya zauna yana tunani, to in ai haka ya je faru, in ai kaza ya je samu. Da haka nan da suke mana kirkire-kirkiren ababe. To kai idan aka baka wannan damar, shikenan an waye gari su kuma za su bayin mu, za su ruwa da mu. Dan shi ku za a kashe muku wannan dama. Dan shi ya sayi lokacinka, ya baka abin, kai ka ta duba kana wasa. Kullum na buga mana misali da football. Kasashenmu na Afirka kusan mun fi kowa kashe kuɗi da sun ball. Isra'ila, akwai yan ball nan da ku. So nawa ta je Coupe du Monde? Bala Shaibu, a kai ba dan ball ba ne. Bala Tijani, so nawa Isra'ila je Coupe du Monde?
Ko so guda.
Ko so ɗaya. To America ce ta fi kowa kuɗi duniya da ƙarfin soja da komai. Duk wata tsiya da ake takama America ne. To wataƙila ta je ko so ɗaya ko so biyu ko so uku. To so nawa kuma ta ɗauki kofin? Inda ana ɗauka tana da ƙarfin da ya kamata ta ɗauki kofin, amma ko so ɗaya ba ta ɗauki ba, amma kuma ta fi kowa. Don su gwada maka su ba inda suka sa kwakwalinsu ba kenan. A sun so mu mu sa kwakwalinmu a nan. Ba abin ban haushi ka ga matashi ya tashi yana da ƙoƙarin karatu, amma ƙarshe wai a kai shi école de foot. Wallahi duk lokacin da kaga mutum ya ce a kai shi école de foot, yi mai kabbara fudu don ya wafati, ya mutu. Na rantse da Allah, ya ce a kai shi école de foot, kabbara fudu ya kamata ka yi mishi don ya yi wafati, ya mutu. Me école de foot ya tsinata mana? Zai koya mana yadda ake yin magani mu sha? Zai koya mana yadda ake kera keke? Kawai shi dai shi kawai a bashi kuɗi, shi kenan yana cin kuɗi, ya yi kuma na kuɗi. Kawai mu kawai an yi mu ne mu zo muna cin kuɗi. Me za mu yi mu ma mu tada kanmu? Me za mu yi mu ciyar da kawunan mu gaba? Abin da ake so kenan. Amma su sun san me yasa suke hana mu kaiwa wannan matakin. Ba zuƙaye ba ne ba fa mu, billahi lazi ba zuƙaye ba ne ba. Muna da ƙwaƙwalwa sosai. Ka je ƙasashen Turawa, duk wani kamfani ko wani abun da ake takama da shi, in ka lura za ka ga akwai baƙi wurin. In ba baƙi, akwai ɗan Iran wurin nan, akwai ɗan Turkiya wurin nan, akwai ɗan Pakistan wurin nan, akwai ɗan Egypt wurin nan. Amma ka samu bature ne mai jan kunni da bulun ido, akwai wahala. Allah ya ji kan Bayraktar, ba don ya mutu ba, wanda aka sama jirgin nan ma marasa matuƙi na Turki, wanda ke ma arna ɓanna duniya a yau. Ya gama karatun sai ya je Amerika ya formin kansa, yana ƙoƙari ya zauna wurin da ya ci gaba da aiki. Sunan jirgin Bayraktar. Haka aka sanya, kuma surukin Erdogan ne. Suruki ne na, yana aure da 'yar shugaban Turki. Mahaifiyar shi ta ce da shi, "A'a, ban yadda ka saura ƙasan arna ka yi aiki ba. Zo yanzu ruhin musulunci ya dawo ƙasanka, dawo ka yi aiki ƙasanka." To dai dawo ƙasansa, in ana maganar ƙasashe yau, Turkiya ya tana kan gaba ko? Babu wanda ya sai yau ya nuna mata yatsa ɗan hannu. In kana nuna mata, za ta nuna maka. In ka cije ta, za ta cije ka. Da kuma idan Amerika ta yi tsawa, Turkiya jikinta na makarkata ne. Kuma wannan shugaban da ya zo, haddan Alƙur'ani ya sa gaba, dawowa ya yi da ruhin musulunci. Dan idan mutum shi iya haddace Alƙur'ani ya rera karatun, to babu wani siyasan da shi gagara rikawa. Sa Ƙur'ani cikin kanka, wai science physique ne ko biology ko kaza, shi ka kasa yi. Kuma akwai ayoyin da ke magana waɗannan science science ɗin gaba ɗaya. Ya kamata mu yi wa junanmu wallahi karatun mun natsu.
Tarikh tanga da ke faruwa da Burkina da Niger da Mali, ana kashe mutane, su ke financement, su ke ba da makamai, su ke ba da kaza, don sun ga cewa muna zama ne na kashe wando, kwakwalenmu ba su aiki. Shi yasa suke amfani da mu don su rusar da mu. To da wannan ne kana da ƙoƙari, kana sukuru, kana fahimta, ka samu 14 de moyenne ko 13 de moyenne ko a buga ne 10 10 kana tafiya, ko par indulgence dai an da kai kana tafiya, yi ƙoƙari ka samu wani sana'a da za ka koya. Amma ball wallahi bai yi ba, waƙa bai yi ba, wannan duk ba aikin da shi ciyar da al'umma gaba ba ne. Eh, kai za ka samu kuɗi a karan kanka, amma al'umma ku kuma ta ci baya. Allah kyauta mana. Ka je France, équipe de France, baƙaƙen mu nawa ne ciki? Turawan ku kuma guda nawa ne? Wani ya ce daga gardien shi numéro 9 ko shi attaquant, sauran duka za a mayar da su Afirka da matan nan ta ci yawa. Baƙaƙen mu ne zalla ke wannan. Su turawan kuma fa, su akwai aikin da suke yi. To amma tare da haka, wato yadda kwakwalenmu suka lalace, haka kwakwalen shugabanninmu sun lalace, ba su da tunani. Ka kalli Epervier na Togo, in an ce suna da ball, nawa ake kashe musu? In sun je sun ci ball, kowane joueur nawa ake basa? Za ka ji wa an tattara. Wallahi ni dai ban yafe ba. Duk wanda ya cire min dala cikin crédit da na sa Togocel, wai aka cire aka ba mu, aka ba wani équipe nationale, ba da so na ba, ba da ra'ayi na ba, dan haka ni ban yafe ba. In kai ka yafe, kai ka gani, ka ba da kuɗin ka kuma cikin barna, Allah kuma shi ya tambaye ka. To amma daidai wannan lokacin za a samu wani yaron da ya yi na ɗaya, misali cikin science, ya zo 16 de moyenne ko 17 de moyenne, bac 2, ba abin da aka basa.
Shi aka ba Miss Togo.
Ba kuma gara ball ba. A ba gara ball ba. Cewa yi sarauniya kyau wadda ta fi kowa kyau, wadda ta fi kowa muni ne. An gama ganin komai jikinki kuma na kyau. Komi an riga ga komai. Kai, balle misin bana yi daɗi. Yawa, kun san me yasa na ce yi daɗi? Yadda aka ta musu tsiya da izini kan réseaux sociaux. Watan kan ta shiga na rasa ga ta bata kalli kanta cikin madubi ba ne, ni ban sani ba. Abinda Allah shi ya ɓoye ku je ku bayyana, shikenan shi ayi tabi. An ba ta mota, an ba ta biliyon nawa ne cikin mandanta, an ce za a taimaka mata da kaza dan ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza, subhanallah. To amma wanda ya na ɗaya a neman ilimi, mu bar batun addini, mu ɗauki boko, tunda ba ƙasan musulunci muke ba, ƙasa ne akwai musulmi, ko ba haka ba? To da kamata ya encourager shi, a ba shi kuɗi, a gina masa gida. Wallahi tallahi, in matasa mu suka ga ana wannan, babu wanda zai ce école de foot, babu wanda shi wannan magana. Kowa na so ne zo na ɗaya dan a gina masa gida. Ubansa, uwarsa, ita duk ƙoƙarin da za ta yi ƙoƙari ka zo na ɗaya. Eh, mu ma za mu fita gidan haya. Eh, ka shi kenan, shi a gina al'umma. To amma ba wannan ba ne ba. Dan haka marowata ne, duk abin da suka baka banza, billahi lazi sun ci dubu gare ka, kai baka sani ba. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahum Allahu min fadli, ko hasada suke ma mutane akan abin da Allah ya ba su daga falalansa? Faqad ataina ala Ibrahima, wato mutane a nan ana nufin manzan Allah da sahabbansa. Su Yahudu suna musu hasada akan abin da Allah ya ba su na falala, shine annabta da yawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin su tunaninsu annabin ya zo daga cikin gidansu, su Banu Isra'il. Wannan yasa suka yi ƙaura, suka bar wurarensu, suka zo garin Madina suka zauna, ko a kewayen Madina, saboda a cikin littattafansu alaman wurin da annabin zai fito ya dace da gurin, wato garin Madina da kuma garin wato Khaibar. Yasa suka yawaita a wurin nan don bukatan dai annabi ya zama daga cikin gidansu. Kuma ai ba haka Annabi Musa ya ce da su ba. Annabi Musa cewa yayi, Allah zai fitar muku da annabin ƙarshe daga cikin gidan 'yan uwayenku, ba daga cikin gidanku ba, gidan 'yan uwayenku. Su kuma ba su da 'yan uwa she Larabawa, domin da Larabawa da Ibrawa, mutanen Banu Isra'ila, tushensu ɗaya, domin suna tukewa ne zuwa ga Annabi Yaƙub Ɗan Ishaq ɗan Ibrahim. Larabawa kuma suna tukewa ne zuwa ga Annabi Ismail ɗan Ibrahim. Kaga kakansu ɗaya, amma duk da haka sun masa hasada. Am yahsuduna an-nasa ala ma atahumullahu min fadlihi. To in haka ne, faqad ataina ala Ibrahima, haƙiƙa mun bai ma Annabi Ibrahim da zurriyar Annabi Ibrahim alkitaba, mun ba su littafi. Saboda tun bayan Annabi Ibrahim duk annabin da aka samar yana daga cikin tsotsonsa ne. Mun bai ma iyalin Annabi Ibrahim alkitaba, littafi, wal hikmata. Alkitaba a nan listigraqil jins ne, alif da lam, wato ba ana nufin littafi guda ɗaya ba. Duk wani annabi da ya zo shi da Allah ya bashi littafi. Wal hikma, kuma mun ba sa hikma. Aka ce hikma a nan shine annubuwa. An ba sa littafi, an ba sa annabta. Wa atainahum mulkan azima, kuma mun ba su mulki mai girma. Kama Annabi Dawud, Allah ya ba sa mulki mai girma. Kama Annabi Sulaiman, Allah ya ba sa mulki mai girma. Sa'annan an samu annabawan Banu Isra'ila da yawa, su ne ke tafiyar da siyasan Banu Isra'il, wato su ne sarakansu, annabawa ne kuma sarakai ne. To amma fa minhum, daga cikinsu, wasu suka ce lamiri na komawa zuwa ga ali Ibrahim, ai fa min ali Ibrahim man amana bihi, akwai waɗanda suka yi imani da annabawan da aka turo musu. Ina ji muna ganewa. Wa minhum man sadda anhu, daga cikin su akwai waɗanda suka toshe hanyar ai imani da wannan annabi, su ba su yi imani ba, ba su yadda ai imani da shi ba. To kamar ana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in waɗannan mutane suna maka hasada, sun ki su yi imani da kai, ai tushen su ma Annabi Ibrahim da annabawan da suka fito daga tsatson Annabi Ibrahim, kakanninsu wasu ba su yi imani da su ba, wasu sun imani, wasu ba su yi imani ba. To in ba su yi imani ba, kai kana zama yau sun imani, zaman jiran su su yi imani da kai? Ina ji muna ganewa. In ba su yi imani da iyayensu ba, kai in ba su yi imani da kai ba, ai bai ce dame ka ba. Ina ji mun gane. Wasu suka fassara wato falala a nan da mulki da Ubangiji Ta'ala ya bai ma annabi, dan annabi annabin Allah ne, manzan Allah ne, kuma shine shugaba, shine ke tafiyar da lamura. Ina shi mun gane. To she Ubangiji Ta'ala ce in haka ne, me na hasada? Irin yadda aka bai ma Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam littafi, annabta da mulki, haka aka bai ma Annabi Ibrahim da annabawan da suka zo bayan Annabi Ibrahim. Kowanne yana da littafi, ga annabta, ga kuma mulki. Suka aibata Annabi alaihi salatu wasalam akan yawan tara mata, ya auri mata da yawa, shi son mata. Ko arnan duniya suna wannan magana. Ina ji muna ganewa. To in haka ne, wato wa atainahum mulkan azima, suka ce mulkan aziman a nan yana dokan ma'ana mata masu yawa da Allah ya bai ma annabawa, musamman Annabi Dawud da kuma Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman mace 1000 yayi a rayuwarsa, mace 1000, Malam Shu'aibu, zama ɗaya. ‘Ya'ya daga cikinsu guda 300, 700 duk kuma bayi ne, kuyangi. Dare ɗaya ya ce shi ya shiga ɗakin kowace kuma ya sadu da ita don ta kawo mujahidi fi sabilillah, kuma shaida ya aikata. Ya yi tsawafi a kan su duka, amma shi Allah ya kaddari mace ɗaya ta ɗauki ciki, ita kuma cikin bai kai haihuwa ba, shi ta barar da shi. Ina ji mun gane. Shine wa alqaina ala kursiyyihi jasadan summa ana. Dan me yasa bai ce ba insha Allah? Yawa, shi Allah ya jarumce sa da bai samu haihuwa ba, abin da kuma ya samu bari ne, bai zauna ba. Sannan shi Annabi Dawud yana da mata 100. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna magana, lokacin da suke magana mata tara ne kawai ƙarƙashin sa, salawatullahi wa salamuhu alaihi. Kuma guda ɗaya ya aura tana budurwa, sauran duk zaurawa ne. Dan ka gane cewa ba kwaɗayi ba ne ba, yana da hikima cikin auratayyan da yayi, sallallahu alaihi wasallama. Fa minhum man amana bihi, shi ya zamanto minhum a nan ana nufin daga cikin Banu Isra'ila waɗanda ke suka rayu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dan haka daga cikin su akwai wanda yayi imani da manzon Allah, kamar irin su Abdullahi ibn Salam da sahabbansa. Wa minhum man sadda anhu, daga cikin su akwai wanda ya toshe hanya, shi bai yi imani ba, bai yadda ai imani ba, kamar surukin manzon Allah Huyay ibn Akhtab, wato shine Sayyid bin Nadir, ma shine mahaifin Safiya, ɗaya daga cikin matayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar irin su Ka'ab bin al-Ashraf, Bai yi imani ba kuma ya hana a yi imani. Wa kafa bi jahannama sa'ira, ai wutan jahannama ta isa ta zamanto mai ruruwa akan arni wanda ya ƙi yi imani kuma ya hana masu yin imani yin imani. Wato wutan jahannama ta ishe su, za ta cinye su ranar tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga sharrinta. Abinda muka faɗa ya dace daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka kuskure, Ubangiji ta Allah mana gafara. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.